Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To madalla, tare da fatan an ji daɗin kasancewa da wannan kiɗa na gargajiya, wato makaɗan ƙoroso. A yanzu za mu tafi ga rukunin baƙonmu, inda za mu kasance tare da baƙo a cikin wannan shiri kamar yadda muka saba. Baƙon namu a yau shine Alhaji Mustapha Ubaidu, ɗan Galadiman Uban garin Zazzau, shine baƙon namu. A don haka bari mu je mu ji me baƙon namu ke ɗauke mana da shi. Ga baƙon namu.
Sunana Alhaji Mustapha Adamu Ubaidu, ɗan Galadiman Uban garin Zazzau.
Na'am. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji, mu da masu kallon mu su ji tarihinka, yadda aka taso tun daga yarinta har aka zo ya zuwa yanzu.
To, alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, tsira da amincin Allah shi tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau kusan in ce ni Alhaji Mustapha Adamu Ubaidu, kamar yadda na faɗa a farko, ina da shekaru ɗai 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 35 a duniya. A shekara 35 ɗin nan a duniya, an haife ni a ranar 19 ga watan 6, 1982 aka haife ni. To idan mun yi lissafi duka za mu ga lalle cewa shekara 35 kenan nake a duniya da ɗan watanni. Kuma ni da farko na isa makaranta da ake ce mata Staff School da ke ABU Kongo Zaria, wadda a nan na gama daga aji 1 na zuwa aji 6. Na biyu na je Government Secondary School, Secondary School Aminu, wadda ake ce mata Aminu Secondary School da ke Sabon Garin Zaria. A nan ne Junior Secondary School. Na dawo na halarci Alhudda Hudda College da ke Zaria, a nan ma ne Senior Secondary School. Bayan haka nan ni na fara aiki da a matsayina da takardar secondary school ne na fara aiki. Na fara aiki a primary care local government. Ina level 7 a local government na bari na samu ci gaba zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Tudun Wada Zaria. Daga nan sai na kuma koma makaranta na gaba da secondary school da ake ce mata Nuhu Bamalli da ke Zaria. Na karanci public administration akan diploma. Na ƙara yi kuma akan HND, ƙaramin digiri kenan. Bayan haka ban ƙara ci gaba da karatun ba ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Kuma bayan wannan, kamar yadda aka tambaye ni tarihi na, mun yi gwagwarmaya da yawa domin mun yi siyasa ko kuma mu ce muna kan siyasa. Sannan kuma mun ga rayuwa na yau da gobe, domin ni kafin a kira ni ɗan Galadiman Uban garin Zazzau, na fara yin ɗan Galadiman Fagacin Zazzau ne, mataimakin kansila na majalisar masarautar Zazzau. Daga baya ne mai martaba ya ga ƙoƙarina da 'yan majalisar mai martaba sarki suka ga ya kamata da a ci da ni gaba, aka kuma koma da ni ɗan Galadiman Uban garin Zazzau, wadda a kanta kenan nake har yanzu. Ƙwarai da gaske.
To ranka daɗe, ga sarauta, kafin a kai ga sarauta, shin lokacin da ake ƙuruciya tun daga primary school har aka shiga secondary school, ko akwai wani abu da ka sa ma ranka cewa idan ka gama makaranta akwai abin da kake so ka zama ta ɓangaren sarauta ko kuma siyasa?
To, ka san akwai wani abu da akan ce yarinta, akan kira shi wai yarinta. A lokaci har irin wannan abubuwan naku na fara koya, za mu ɗan samu ɗan rediyo mu ɗan rinƙa matsa kasir muna ɗaukan maganan mutane. Daga nan ma kafin in koma public administration, mass comm na fara karanta a nan Nuhu Bamalli da ke Zaria. Daga baya ne mahaifina ya ce a'a, shi baya son faɗi ba a tambaye ka ba, ko ba gane ba. To daga nan ne sai na canja department daga mass comm sai na koma kuma public administration. Ƙwarai da gaske, kuma kamar irin abubuwa da yara ke kamar harka na sarauta, da ai za ka ga mu tun muna yara, tun da gidanmu mun gaji sarauta. Za ka ga idan an fita an hau doki mu muna kuka, iyayenmu mata sai su samo kamar gyale haka a ɗaura mana mu ma a kai. To yau gashi mu ma har Allah ya kai mu, mu ma muna yi, saboda haka ba abin da za mu ce ma Ubangiji sai dai godiya. Ƙwarai da gaske.
To a lokacin da ake makaranta, mun san yawancin ɗalibai za ka ga suna da abubuwan da suke yi, kamar abin da ya shafi ƙungiyoyi ko kuma yin wasu ɗabi'u da irin na matasa da ake tasowa. Shin ko ka samu kanka a cikin ƙungiyoyi? Saboda wasu Daga nan wurin suke fara samun ra'ayin siyasa ko sarauta tun daga makaranta. Shin ko ka samu kanka irin wannan?
To alhamdulillah, daga primary school dai duk irin ba inda na fi samun nasara kamar ɓangare da ya shafi na guje-guje. Akwai wani abu da akan ce mai sport. Za ka ji an ce green house, red house, yellow house. To duka in Allah ya yarda a dai namu gidan, to in dai ban zo a na ɗaya ba, nakan zo a na biyu. Ta nan wajen ba zan taɓa mancewa da wannan abu ba. Kuma a makaranta, ka san duk inda aka ce makaranta, za ka ga majority samari ba abin da suka fi so sai ƙwallo. Ni kuma abin da Allah bai ɗaura min ba kenan, zan je dai in zauna dai in ƙura musu ido. Amma kullum nakan kira yara mu ta parade, saboda in wani hidima ya zo na parade, ni ne akan nemi an tasa ni a ciki domin in jagoranci yara. Saboda tun farko na mance ban faɗa muku ba, na ɗan yi scout, na riƙe babban mukami a scout. Daga nan kuma na koma ƙungiyar agaji na Red Cross, wadda ko a yanzu ɗin nan ko na Jama'atul Nasril Islam, ni ne nike matsayin mataimakin shugaban 'yan agaji na Zaria Local Government gaba ɗaya a yanzu haka ɗin nan ma da ake ciki, ƙwarai da gaske.
To a cikin dai abun da ya shafi karatu daga aka faru a matakin farko daga firamare zuwa sakandare, ko akwai wata ƙalubale da ka fuskanta wacce ba za ka manta da ita ba sakamakon kasancewan ka ɗan makaranta ko kuma ƙarƙashin wani haka da kake?
To alhamdulillahi, ƙalubale majority tun da ka ga mu mun taso a cikin gata, cikin rufin asiri, abu ne wanda za ka ga ba mu muke yin ma kanmu ba, iyayenmu suke mana, sai dai in mun waye gari mun ce ba za mu ba. Amma har kullum akwai wata kalma wadda nakan tuna, idan na tuna daɗi yakan sa ni kuka, sai kuma in duba in ga ba mahaifiyata a doron ƙasa. Saboda kullum akwai wata rana mun je makaranta, an riga an kulle gate. A ƙa'ida kuma idan ka kai ƙarfe 8:30 shara ne, in ka kai 9 koro ne ko kuma duka da koron gaba ɗaya. Da muka je an kulle gate, sai muka dawo, akwai wani dutse da ake ce mishi dutsen Madarkaci. Nan muka je yin zirari. Bayan mun yi wannan zirari na dawo, sai na farfasa wandona. Da na dawo sai na jefa ma mamana a can bayan gado. Ke ta nima bata gani ba, sai ran nan kawai Allah ya sa ta ga wandon. A ina ka je ka ɓata wannan wando? Ni shiru, a ina? Ta sa hannu dai haka ta ƙwanƙwashe ni. Daga nan sai ta ce min, ka rinka zuwa makaranta baba. Daman baba take ce min, ko ba ka so ka je makaranta, ko ba ka son ka samu kuɗi ka sai moto, ka gina gida, a rinka kai ni anguwa. To kullum idan na duba wannan, in na ce mata ina so umma, ran nan kawai sai ta waye gari ta ce min, baba, in Allah ya yarda, ko da karatun boko ko ba karatun boko, kada Allah ya kawo ranar da zaka ce ya zaka yi. To duka in na duba wannan kawai sai in ji wani hawaye mai zafi ya zo min, sakamakon ni dai kam addu'an mahaifiya da mahaifiya karɓe ni. Domin duk yadda ta yi min addu'a, takaitaccen shekaru da Allah ya yi min, Allah ya bani, kuma kullum abin ci gaba ake samu. Saboda haka kullum ina godiya ga Allah ne, ina godiya gare su.
Shin ko za ka iya cewa sanadiyyan wani abu ne wanda ba za ka manta da shi ba, shi ma na farin ciki, wanda kake ganin shi ne nasaranka?
To alhamdulillah, ka san duk inda aka ce fada fada ba ta rabuwa da tsokaci da sauransu. Akwai wasu wadda suke tunanin cewa kaman a matsayina na ɗan Galadiman Fagaci, kaman na rufe su gaba ɗaya. Ran nan sai shi Fagaci ya ce min in zo zai canja min sarauta a matsayin shi ne na uku a masarautar Zazzau. To bai faɗa mun ba sai kaman ya rage sauran awa 24.
Kwana ɗaya.
Kwana ɗaya, wai in zo daga ɗan Galadiman Fagaci zai koma da ni ɗan Madami. Kuma wannan ɗan Madami ɗin, wannan ɗan Galadima ɗin tana gaba da wannan sarauta na ɗan Madami. Ni kuma bisa abin da ya mun sai na ga ai bai mun adalci ba, domin shi ya gaje ni ne a gun ɗan uwan shi. Ashe duk wannan abubuwa shi yana yi ne saboda kar in rufe shi. Kawai ni kuma a cikin dare ya rage bai wuce sauran awa 15 ba. Ni kuma sai na rubuta mishi takarda na aika da shi na yi resigning. To daga nan kuma sai mai martaba sarki aka je ana karanta mishi, sai yake faɗi shi ɗaya ɗan Galadiman ya mutu ne koko? Sai aka yi shiru, ya mutu ne? Sai aka yi shiru.
To daga nan ne ran shi bai mushi daɗi ba. To bisa yardan Allah da yardan mai martaba Sarkin Zazzau, ba abin da za mu ci mai sai dai mu roƙan mishi Allah ya mishi tukuici da gidan aljanna. Shine ya ce daga yau ya cire ni a ɗan Galadiman Fagaci, ya koma da ni ɗan Galadiman Uban garin Zazzau. Kwarai da gaske.
Ta nan ne sanadiyyar
Eh, ƙwarai da gaske, ka ji yadda abin yake.
To mun gama ɓangaren makaranta, sai aka fito kuma yanzu an gama karatu. Shin ko ana jarraba aiki ta ɓangaren abin da aka karanta, ko an kama wata hanyar ce daban?
A to, alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa maka, na yi aiki tun daga local government, na je kuma federal government, kuma har na je na taɓa siyasa. Bayan mutuwar late Yakuwa ne da wa'adinmu ya ƙare tare da former gwamna Dallatu, sai muka dawo gida muka yi report a aiki. Amma har yanzu muna harkokinmu na business, sannan kuma muna taɓa aikin, duk da a ka'idan na ɗauka, ni na ɗauki casual leave ne na shekara 3.